Menene illan sayan waya copy? Wannan Realme 16 Pro Max, Realme 17 Pro Max, Realme S25 Ultra da duk wani copy da kuke saya. Menene gaskiyar magana a kansu? Abu na farko shine wayannan wayoyi an kwaikwayi wayansu wayoyi ne. Da aka tashi kwaikwayon kuma, an saya kwaikwayon a iya jiki, ba a kwaikwayi irin fasaha da kyan batir, kyan screen da sauran abubuwa da suke da shi ba. Misali, idan ka ɗauki wayan da suke kama da iPhone 16, an yi su ne kawai don ya baka wannan look in na cewa mutum yana rike da iPhone 16 ko Samsung Galaxy S25 Ultra. Za ka samu yawancin copying in ana kwafan manyan wayoyi ne, ba wai normal ko kamfanin suna da nasu wayan ko wani abu makamancin haka ba. Na biyu kuma shine matsalan second hand value. In ka sayi wayan nan waya, ka kaddara kawai ka bada kyautan kuɗin ka ne, domin in ka tashi sayar da su, rabin kuɗin da ka saya bare dawo ba. Ba wai kuma don ya fashe ko wani abu ba, saboda babu mai sayan su. Maganan gaskiya kenan. Na uku kuma shine matsalan gyara. Wayannan wayoyin suka lalace, gyaran su yana bada wahala, saboda dama ba a samun parts nasu sosai, ba original waya bane a samu wani kamfanin da su suke supplying ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka gyaran su anan zai baka wahala, ƙarshen ta sai dai a kyautar da wayan ma mai gyara ko kuma ka yadda wayan ko wani abu makamancin haka. Kamar wannan ranar ina shago aka kawo wannan waya za a sayar da shi a saya wani wayan. Ban tunanin kuɗin da aka sayar da shi ya kai rabin kuɗin da aka saya. Duk da kuma yana in good condition, komai a jikinsa yana nan da kuma kwalin shi aka kawo, amma duk da haka in ka ji kuɗin da ake taya wayan, sai a hankali. A gaskiya ma ni ina ga gara ka saya customize akan ka saya wannan waya. Gara ka je ka saya XR customized ko 11 ko 12 ko 13 ko wani abu makamancin haka, ko kuma ka samu wani Tecno ka ko Infinix ko Redmi ko Oppo ko Xiaomi ko wani waya da zai biya maka buƙata a wannan range ɗin. A gaskiya zai fi.